Wasu suna tunanin wai kamar ɗan majalisar mu na Jibiya da Kaita ba su ma san me yake wakilta ba ko? To ai bari in faɗa ma gaskiya, Manjani, ba wai Jibiya da Kaita ba, duk Katsina. Duk Katsina babu ma ɗan majalisar da ma yake kawo ci gaba, ci gaba mai sunan ci gaba irin Honorable Sada Soli.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Co, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin Dandalin Siyasa tare da Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, ɗan Galadiman Jibiya, matashin ɗan siyasa wanda ya ɗau lokaci mai tsawo yana bawa jam'iyyar APC gudunmuwa ganin ta samu nasara a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Honorable, barka da kasancewa da mu a wannan lokacin.
Malam Jani, barka.
Honorable, kasantuwarka ɗan jam'iyyar APC daga mazaɓar ƙaramar hukumar Jibiya, matasan wannan mazaɓa ta Kaita da Jibiya na cece kuce ganin kamar ɗan majalisa wanda ke wakiltar su a zauren majalisa ta ƙasa kamar babu wani yunƙuri da yake yi na taimakon matasa a wannan mazaɓu. Ya abin yake?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi magana, Malam Jani, we need to understand me ma wakilcin. Wane aiki 'yan majalisu suke a majalisa? Su da ake tura suna wakiltar mutane ko? Ya kamata musamman wani irin aiki suke. A musamman da ake tunani, wasu suna tunanin wai kamar ɗan majalisar mu na Jibiya da Kaita ba su ma san me yake wakilta ba ko? To ai bari in faɗa ma gaskiya, Manjani, ba wai Jibiya da Kaita ba, duk Katsina. Duk Katsina babu ma ɗan majalisar da ma yake kawo ci gaba, ci gaba mai sunan ci gaba irin Honorable Sada Soli. Babu. Na faɗa maka wannan.
Wasu matasan suna kallon kamar babu wasu aikace-aikace da ya yi wanda za a ce gashi kai tsaye sun taɓa rayuwarsu.
Na ji daɗi da kake magana akan matasa. Domin yanzu bari in baka ƙaramin misali akan scholarship kaɗai, wanda in aka yi maka maganar scholarship su za su fi amfani da ita matasa. Honorable ya ba matasa scholarship, irin scholarship ɗin da ya bada, wasu za ga Allah ya taimake su sun yi digiri, kuma suna da zumman su je su ƙara karatu na gaba, ko su yi masters ko su yi PhD. Just of recent, ba a daɗe ba. Zan iya baka list amma in kana buƙata. Mun ɗauki mutane mun ba su admission wanda suke digiri tsakanin Jibiya da Kaita. Tunda muna magana akan Jibiya da Kaita. Mun ba mutane admission a mataki na masters. In ka yi digiri, za mu baka admission ka je ka yi masters. Idan kuma ka yi masters, za mu baka admission ka je ka yi PhD. Da Allah, wannan ba ci gaba ne babba? Tunda har ka zo da maganar matasa, ina ga duk wanda zai shiga harkan ilimin ka ya taimake ka, ya wuce ka ce bai kawo gudunmawa ba a yanki.
Idan muka ɗauka kacokan irin kiraye-kirayen da matasa suke yi maka, kasantuwar irin abubuwan da suke ganin kana yi na taimakon jam'iyyar APC, suna kira da ka fito domin wakiltar ita ƙaramar hukumar Jibiya a zauren majalisar dokoki na jihar Katsina. Me za ka ce akan wannan kira da suke maka?
To, yanzu ba lokacin siyasa ba. Duba da an yi siyasa har an ma dawo yanzu ana mulki. Shekara 2 da 'yan watanni ke ciki, ko shekara 3 ba mu yi ba. So kaga maganar siyasa ba mu zo fagen ba. Amma na tabbata abin da sa za ga mutane suna ta kiraye-kiraye, suna duba irin abubuwan da muka yi ne, alkhairan da muke yi, mun samu dama, Allah ya ba mu dama, muna amfani da abin da Allah ya ba mu, muna taimakon mutane. To amma za mu tsaya mu diba yiwuwar abin. In lokaci ya yi, shi Allah shi zai alƙalanci akan hidimar gaba ɗaya.
Kenan dai za ku iya amsa kiran da su waɗannan matasa suke yi muku?
Zani muna da capacity, kuma za mu yi consulting elders. Once suka ba mu shawara suka ce mu shiga, saboda rashin shigan shi ya sa mutane wanda ba su cancanci su shiga wurin ba su za su shiga.
So idan muka tsaya muka kalli turban, muka ga ya kamata a ce mun shiga, wallahi za mu shiga. Insha Allah, full confidence.
Honorable, wani kira ke gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da ma Jibiya da Kaita da ma Najeriya baki ɗaya?
To alhamdulillahi, duk wanda ke jihar Katsina ya san Jibiya Local Government mun samu sauƙi, musamman kan tsaro. Mun sha wahala a baya, amma cikin yardar Ubangiji da addu'o'i da ake yi da irin gudunmuwoyi da shugabanninmu suke yi, musamman ma wanda suke magana akan bai kawo ci gaba, shi Honorable Sada Soli. Sun ba da gudunmawa sosai kuma an yi addu'o'i, yanzu gashi Allah ya kawo mana sauƙin abin. Rabon da ka ji an ce yau Jibiya an yi wani abu, wallahi har mun manta. Hankalin mu kwance, daga nan za ka iya tashi ƙarfe 1, 2, 12, ƙarfe 9, 10, har ƙarfe 12 na dare za ka iya shiga Jibiya. Hankalin kwance na dare ba tare da wani problem ba, insha Allah.
Wasu na kallon kamar shi wannan sasancin kamar ba abu ne wanda za a ce zai ɗore ba a wannan yankin. Sai kuma ga shi tsawon lokacin da aka ɗauka tun bayan yin abin, har yanzu ba a kuma jin an ɗauki wani ko wani ya ɓata ba.
Wallahi Jani, addu'a ce. Wallahi addu'a ce. Allah yana amfani da zukatan mu. Mutane da sun fahimci yadda rayuwa take, wallahi da sun daina shan wahala a rayuwa. Kai amanna, Allah yana kallon abin da ke cikin zuciyarka ne. To shi yasa za ka ga wasu mutane suna shan wahala. Amma in ka yadda Allah ke yi, Allah ke badawa, Allah ke bada waraka, Allah ke tsare ka a duk wani lamari da kake cikin, wallahi za ka zanna lafiya.
Honorable, ya kake kallon nasarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027?
Alhamdulillah, ba mu da wani adawa a Katsina. A no, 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 ba mu da adawa a Katsina gaskiya. Babu. In ka kalli APC, we are doing very well. A hankali a hankali muna tafiya, babu wani problem. Ga ka kalli Katsina yanzu, an yi zaɓen ciyamomi. In ka kalli local government, za ka kowane ciyaman, abin ya zama competition fa. Kowane ciyaman yana ƙoƙari ya zo yayi wani abu dan kada ma wani ciyaman ɗin local government ya fi shi. So shi yasa a siyasa ma ake son competition. Shi zai sa in ka ga wannan yana abu, kai ma za ka dage kai abu. Saboda hakan zai ja su wanda ake wakilta su san ana siyasa don abin na amfanar su.
A gurguje, za ka yi bankwana da masu kallon mu, don na ga lokaci kamar yana nema ya mana halin shi.
To alhamdulillahi, muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan dama da lokaci har muke wannan firan. Kuma babban shawara ta da addu'a ta, musamman a yanki na Jibiya, dole sai mun kasance masu haƙuri. Mu yi haƙuri, lokaci ne, in Allah ya ce za ka yi, za ka yi, babu wani mafita, za ka yi. Kuma a ƙarshe ina ma kowa fatan alkhairi.
Masu kallo da bibiyar mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da Honorable Abdulhakim Aliyu Sani, ɗan Galadiman Jibiya, inda muka tattauna da shi akan wasu daga cikin nasarori da kuma irin kiraye-kirayen da al'ummar mazaɓar Jibiya suke mashi na ganin cewa ya wakilce su a zauren majalisa. Ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.